Babu bala'i na cewa jarrabawa ta kai ƙololuwa a duniya kamar abu biyu. Na farko, yunwa. Na biyu, rashin aminci, wato tsoro. Wannan su ne ƙololuwar azaba da Allah yake wa society. Duk society da aka ce yana cikin fargaba da rashin aminci da tsoro, kuma iya cikin yunwa, wallahi ko a nassin Ƙur'ani wannan shine mafi girman jarrabawan da Allah yake yi. Da Allah ya ce zai jarabe mu, mu ɗauki misalai kaɗan. A Bakara cewa ya yi: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin." Bakara aya ta 155. Kaga sai ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Biyu da su Allah ya fara, ya ce wani abu na tsoro da kuma yunwa. Wannan shine halinmu a arewacin Najeriya, tsoro da yunwa. Allah ya ce to wallahi za mu jarrabe ku da su, za mu jarrabe ku da wani ɓangaren tsoro da yunwa. A arewacin Najeriya akwai shekarun da kwana muke a ƙofar gida. A ƙofar gidanka za ka hoto ka yi shimfiɗi ku kwana a kan rumfa har sai an kira asuba ku shi ku shiga gida. Ya zama tarihi. Lokacin da babu yunwa, a ƙofar gida za ka ga mutum ya zo daga jeji ya yi ice, ka je ka ce wa babarka na ga wani a kwance a ƙofar gida ya dawo daga jeji, dattijo ne, sai a buɗe ainihin akwashi a ɗauko maratu a zuba mai a ce ka kai masa. Ba a ma san shi wane ne ba. Shekara 40 ko 50, waye ka taɓa jin a arewacin Najeriya da cutar yunwa, yana da ulcer? Waye ka ji? Yaushe ka taɓa jin ana magana akwai ulcer? Kuma idan Allah zai jarrabi al'umma ya nuna mata cewa lalle Allah yana fushi da ita, babban abin da yake mata shine tsoro da yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Kaga sai kira ya sa mata tufafin yunwa da kuma tsoro, kamar yadda yake cikin Suratul Nahl ko aya ta nawa? Zai zama 112 kenan. Lokacin da sahabbai Allah ya tashi musu gata, abin da ya musu shine sai ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shine wanda ya kosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro, cikin Suratul Ma'un aya ta ƙarshe ko aya ta 4 kenan. So kaga wannan jarrabawar da a yanzu ake ciki, nasiha ta gare mu, kowa yana da gudumawar da zai bayar. Mu talakawa mu roƙi Allah mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da shi. Alaƙar mu da Allah mu tabbatar cewa mun gyara ta. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke da dama da madafun iko a kansu, wanda suke ciyamomi ko gwamnoni ko shugabanni na ƙasa, abin da ke zama wajibi a kai shine su ma gyara alaƙa da Allah, su zama masu taƙawa da kuma tausayin.